Alhamdulillah wa salatu wa salamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, amma ba'd. Mai girma ɗan takarar shugaban ƙasa na wannan jam'iyya tamu mai albarka, da Allah ana jan hankalin 'yan jarida da Allah su ɗan koma gefe sun kare waɗanda suke wannan ɗaki. Mai girma ɗan takarar shugaban ƙasa na wannan jam'iyya tamu mai albarka, His Excellency Alhaji Atiku Abubakar, Wazirin Adamawa, shugaban ƙasanmu na idan an jima insha Allah ba gobe ba, da sauran mukarrabai da suke babban teburi, wanda a yi haƙuri lokaci ba zai ba mu damar mu ambaci kowa ba, amma dai bayan buɗe taro da addu'a zan kira babban mai magana na wannan kwamitin gangamin zaɓe ya gabatar da manyan baƙinmu da suke a babban teburi. Abu na farko, domin neman albarkar wannan taro namu, za mu kira Sheikh Malam Hussein Abdullahi, wanda shine shugaban ƙungiyar makarantun allo na wannan jiha tamu ta Katsina, domin ya buɗe mana wannan taro da addu'a. A yi haƙuri, komai zai zo da Allah a taƙaice saboda yanayin lokaci insha Allah.
Sallu ala nabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ta'ala ka ba mu nasara. Allah ta'ala ka ba mu nasara. Allah ta'ala ka ba mu nasara. Yadda aka taru a wannan wuri, manya-manyan alarammomi, yan uwana almajirai, ka haɗu wannan wuri, Allah ta'ala ya sa abin da za mu tattauna a kan shi mu cimma nasara a kan shi, albarkar shugaba sallallahu alaihi wasallama. Allahumma salli wa sallim wa barik ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidil awwalin wal akhirin, sayyidina Muhammadin wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. اللهم أنت عليم بحاجتنا وعلى قلائها قدير وعليك اليسير، يا أكرم الأجودين، يا غياث المستغيثين أغثنا، يا أكرم الأجودين، يا غياث المستغيثين أغثنا برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
To Allah ta'ala ya amsa, Allah albarkaci wannan taro namu mai albarka. A gurguje zan kira babban mai magana da yawun wannan babban kwamiti na yaƙin neman zaɓen mai girma Alhaji Atiku Abubakar a matsayin shugaban ƙasar Najeriya, domin ya gabatar da manya-manyan bakinmu da suke a wannan babban teburi, sannan sai a ci gaba da dukkan abin da ya dace.
Jama'a, assalamu alaikum. Muna matukan farin ciki da haɗuwa a wannan zauren. Ba da bata lokaci ba, a wannan zaman muna da national chairman na fatin mu a Nigeria da duniya gaba ɗaya, tsohon Senate President Dr. Iyorchia Ayu, a tafa mishi. Muna da mataimakin shugaban kasa mai jiran gado da yardan Allah, shine gwamnan Delta, kuma insha Allahu mataimakin Wazirin Adamawa a Vila, Dr. Ifeanyi Okowa. Akwai Director General na wannan tafiyan, ma'ajin kuɗin sarkin musulmi, Matawallin Sokoto, shine kuma former speaker na House of Reps, gwamnan Sokoto, chairman Nigerian Governors Forum, chairman PDP Governors Forum, Aminu Waziri Tambuwal. Akwai gwamnan Akwa Ibom, Madugu sarkin aiki, Governor Emmanuel Udom Emmanuel.
Akwai kuma wanda zai mana gwamnan Katsina, yana nan yana jira. Akwai tsohon gwamnan Niger, Chief Servant Babangida Aliyu. Akwai wannan jaririn ɗan siyasan ɗan NEPU PRP, baban gwamna Alhaji Sule Lamido. Gwamna baban gwamna kenan. Akwai tsohon gwamnan Kaduna, Alhaji Muhammad Makarfi. Allahu Akbar. Akwai tsohon gwamnan Kano, Sardaunan Kano, tsohon minista, Senator, ku cika min sunan mana. Akwai kuma tsohon gwamnan Benue, ba na son ce ana cewa wane ne na Katsinawa? A ga ni ba ni na faɗa ba. Senator Gabriel Suswam. Akwai kuma tsohon gwamnan Kebbi, tsohon ministan birnin tarayya, Gwamna Aliero, shi ma a tafa mishi. Akwai DG na wannan tafiya a Katsina State, DG Mustapha Inuwa, shi ma a tafa mishi. Akwai kuma leader na PDP a Senate, shi kuma ke wakiltan Abuja gaba ɗaya da kewayenta, Senator Philip Aduda. Akwai former national treasurer na PDP, Senator Umaru Sauri, shi a tafa mishi. Akwai former speaker na House of Representatives, dan North East ne, gashi a zaune, Dogo Toluman Yakubu Dogara. Akwai senator daga Rivers, sunan shi Senator Lee May Eba. Akwai tsohon deputy gwamna na Nasara na Zamfara State, yana nan matashi ne, ga shi ma ka tashi a tafa maka. Akwai tsohon minista Musa Sada, a tafa mashi. A haka za a bari, amma na hangi yayana, abokina, mun yi majalisa tare da shi, Senate Matazu, a tafa Matazu. Jama'a, da wannan za mu ɗan dakatar da shi saboda lokaci. Allah ya san kowa, kuma akwai national youth leader yana nan, shi ma tafa mashi. Yauwa, ba da bata lokaci ba, ba da yauwa, a ga colleague ɗina nan, sanatan Katsina State. Mun gode. Ba da bata lokaci ba, zan ba distinguish mai jiran gado, za a ba shi microphone, zai mana jawabi na mintuna kaɗan. In ya gama sai mu amin. To, bari a fara da shi, ma'ajin sarkin musulmi, director general na wannan tafiyan, Madugu sarkin aiki, Katafila sarkin aiki, Aminu Waziri Tambuwal.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم. Mai girma Wazirin Adamawa kuma shugaban ƙasa na gobe Allah ya yarda, mai girma mataimakin shugaban ƙasa na gobe Allah ya yarda, gwamnan jihar Delta a yanzu, Gwamna Ifeanyi Okowa, da shugaban jam'iyya Dr. Iyorchia Ayu, da sauran shugabanni da muke tare da su, manya-manyan malamai, manya-manyan limammai, manya-manyan alaramomi, jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Muna ƙara Allah mai rahama mai jinƙai godiya da a cikin iko na da rahama shi ya ba mu damar halarta wannan babban birni na Katsina mai tarihi, inda muka zo wannan majalisi don mu sadu da manya-manyan malamai, manya-manyan limammai, alaramomi, wanda ya kasance Muka zo don na farko neman addu'o'inku, da kuma na biyu fahimtar ku da manufar wannan tafiya ta Wazirin Adamawa. Addu'o'inku, saboda mun san muhimmancin addu'a ga kowane irin al'amari muka sa a gaba. Fahimtar ku, saboda mun san irin muhimmancin ku, musamman idan muka gamsu da al'amari, wurin aika saƙo da kuma jawo hankalin al'umma zuwa ga wannan al'amarin. Da yardar Allah, idan aka samu waɗannan guda biyu da gare ku, to muna kyautata cewa Allah zai yarda al'amarin kuma al'amarin zai kasance. A bisa ga haka ne muka ga ya dace mu zo mu gana da ku, ganawa ta musamman, mu nemi alfarmarku na waɗannan buƙatoci guda biyu: addu'o'inku da kuma fahimtar ku don samun goyon bayanku, don ganin cewa da yardar Allah wannan ƙasa tamu ta samu maslaha ƙarƙashin jagorancin Wazirin Adamawa. Da yardar Allah tsaro ya dawo, da yardar Allah farfaɗo tattalin arziki ya dawo, da yardar Allah ci gaba ya zo, kuma ƙasarmu ta ci gaba, al'ummarmu ta ci gaba. Na tabbatar kun san da abin da muke nufi, saboda akwai abin da bai kamata mu faɗa ba, amma dai shi Wazirin Adamawa a gida ya zo, kuma masu karin magana na cewa ɗan gida ba baƙo ba bai aje kaya zaure. Haka ne? To saboda haka muna kyautata cewa Wazirin Adamawa har ƙuryar ɗakin ku yana nan a cikin tsangaya, a cikin masallatai, a wurin da duk ake addu'a da kuma ikhlasi na cewa Allah ya biya buƙata. Muna roƙo waɗannan alfarma gare ku, amma ba tare ɓata lokaci ba, a gafar malam zai jawabi da gare shi za ku ji daga bakin Wazirin Adamawa. Mun gode ƙwarai. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Jama'a, a tafa wa Tambuwal, a tafa mishi. Yanzu za mu gayyaci chairman na the Ulama Coalition, Dr. Muhammad Usmanu Abbas. Usama, sorry, Usama Abbas. A tafa mishi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف النبيين وأزكى المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Bayan haka duka ina gaishe mu gaisuwa ta addinin Musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ni a haƙuri zan fara da gida, iyayena malamai, sannan mai girma ɗan takarar shugaban ƙasa, mai girma ɗan takarar gwamnan mu, ɗan takarar mataimakin shugaban ƙasa, mai girma gwamnan jihar Sokoto da sauran 'yan tawaga da suka rako su duka, muna maku maraba da zuwa jihar Katsina. Muna maku fatan alkhairi da fatan sa gudanar da yaƙin neman zaɓe cikin nasara da kuma komawa cikin zaman lafiya da kwanciyar hankali insha Allah. Mai girma Wazirin Adamawa, kamar yadda aka faɗi, jihar Katsina jihar ka ce, kuma mu kanmu a zuciyarmu muna jin hakan, domin da yawa daga cikin matsalolin da suka dame mu, suka addabe mu, muna da kyakkyawan tsammani wajen Allah cewa idan ya baka nasara za mu samu fita daga waɗannan matsalolin da suka dame mu. Babu ko shakka, ina so a daidai wannan gabar in ƙara kira gare ka, ka jinjina ma 'yan takara na jihar Katsina, tun daga shi ɗan takarar gwamna, domin duk gudunmuwar da ya kamata da goyon baya da ƙarfafa gwiwa su ba ma malamai domin wayar da kan mutane, babu ko shakka sun yi, suna yi, kuma za su ci gaba da yi insha Allah. Muna fata Allah ta'ala ya sauƙaƙa mana samun nasarar, kuma in an samu nasarar muna roƙo Allah ta'ala ya riko da hannuwanku zuwa ga abin da zai maslaha ga al'umma. A madadin iyaye malamai duka na ɓangaren Izala da ɓangaren ɗariƙa na jihar Katsina, wanda dukkanin malamai ne da ƙananan hukumomi 34 na jihar Katsina, akwai matsaloli da suka addabi al'ummar jihar Katsina, wanda mu muna magana ne a madadin al'umma. Da haka muna so mu gabatar da koken al'umma wurinka, domin in Allah ya kai ka ga nasara, to ka fahimci buƙatar da al'ummar jihar Katsina take da ita wurinka, ba ma sai ka dawo ba, in ka aiko buƙatar ta biya mun gode. A buƙata ta farko a matsayinmu na musulmi, matsala ta aikin hajji da halin da al'ummar musulmi suka samu kansu game da zuwa aikin hajji na tsada da sauran abubuwa, suna cikin abin da muke fata kai mana gata, a sama ma al'umma sauƙi domin zuwa aikin hajji cikin natsuwa da kwanciyar hankali, a kuma samu sauƙi in aka kalli halin da ake zuwa aikin hajji yanzu da kuma irin tsarin da alhazan Najeriya suke ma samun kansu a ƙasa mai tsarkin. Babu ko shakka abu ne wanda ina buƙatar a sake lura da shi, a kuma sake ɗaukar mataki a kan shi. Abu na biyu, matsala ta tsaro.
Wacce ita ce babban abin da yake addabar al'ummar jihar Katsina yanzu. A nan cikin malaman da muke tattare da su yanzu nan, ɗari-ɗari muke da yawa cikinsu su koma gida kafin duhu ya yi, saboda da ranar ma cikin fargaba ake rayuwa. So muna fata cikin abu na farko da zaka yi wa jihar Katsina shine a bamu gudunmuwar da duk za a iya don ganin al'ummar jihar Katsina sun samu damar sakewa su yi walwala cikin aminci da kwanciyar hankali, a samu rayuwa cikin kwanciyar hankali, barazana ta rayuwa da dukiyoyi da mutuncin mata ya zama ya samu tsaro, an kawar da wannan. Abu na uku, hanyoyin inganta tattalin arziki. Akwai tsare-tsare na gwamnatin tarayya na inganta kasuwanci, amma galibin tsare-tsaren ba su yi wa musulmi gata ba. Tsare-tsare ne wanda ba su tafi da tsarin da addinin musulunci ya yi da shi, wanda mu musulmi za mu gaba tun daga abin da shafi tsarin da babu riba a cikin shi da sauransu. Muna kira ga mai girma Wazirin Adamawa cewa a kalli 'yan kasuwanmu musulmi da da yawa suna buƙatar amfana da tsare-tsaren kasuwanci na gwamnati ke fitowa da su da ba da bashi, amma tsarin musulunci da bai yarda da shiga cikin waɗancan tsare-tsaren ba ya hana, wanda wannan yana kawo tarnaƙi da dabaibayi ga matsalar tattalin arziki. Kwanan da muke jin abin tashin hankali, kuɗaɗen da ake bawa 'yan kasuwa, jihar Legas kaɗai an ba ta kashi 40 cikin 100 na abin da aka bawa jihohin Najeriya baki ɗaya. So yana cikin abin da muke koke a kan shi. Na uku, na huɗu, Allah ya ji kan marigayi Umar Musa Yar'adua, akwai aikin wuta na Lambar Rimi da ya fara. Tun da ya fara wannan aikin har zuwa yanzu al'ummar jihar Katsina ba su fara mora wannan aikin ba. Gashi kuma an kashe kuɗi wurin, amma saboda wasu dalilai kila suka sanya aka ƙi da wannan aikin domin al'ummar jihar Katsina su amfana da wannan wuta mai amfani da iska da aka yi a Lambar Rimi. Muna kira ga ɗan takara kuma shugaban ƙasarmu na gobe, idan Allah ya baka nasara, cikin farkon abin da ana ta cewa kashi 90 da kaza cikin 100, to har yau cikon ya kasa cikuwa ta kai kashi 100 a fara morarta. Sannan a bisa wannan hanyar, ita hanyar Kano zuwa Katsina, Allah ya ji kan shi Umar Musa Yar'adua shi ya bada aikin ta. Ita ma har yau aikin wannan hanyar ta taso daga jihar Katsina zuwa jihar Kano ya gagara kammaruwa a yi ta tafi hanya mai hannu biyu da za a samu tsaro na rayuwa da kuma a sauƙaƙa haɗarurruka da suke faruwa. An fara aikin, amma har yau aikin ya gagara kuma da wahala balu dan lokacin da ke da kwai yanzu. Muna fata dan ce ta rayuwar al'umma da ƙara sauƙaƙa wa al'umma ta walwala, a samu mu a ida mu wannan aikin na hanyar taso daga Katsina zuwa jihar Kano. Abu na ƙarshe, jihar Katsina jiha ce wacce take da iyaka da jamhuriyar Nijar, akwai boda. Babu wata jiha da ta gamu da azaba da wahala ta tsarin rufe boda irin tsari na wannan gwamnatin irin jihar Katsina. Da yawa muna da 'yan kasuwa waɗanda suke kasuwanci, Allah ta'ala ya alakanta rayuwarsu da wannan bodojin, ta nan suke kasuwanci, ta nan suke kai kawo, suke samun abin da za su yi walwala da shi. Wannan bodojin da aka rufe a wannan muna so ya ji wannan koken. Your Excellency, wannan rufe bodar da aka yi ya karya tattalin arzikin al'ummar jihar Katsina da yawa. Kuma sannan ba ma wannan ba, bala'in da muka gamu da shi daga hukumar kastam a cikin garin Katsina, za a zo da harbin bindiga a balla shago a ɗauki shinkafa, a balla kamfanin mota a kwashi motoci. Sai da an wayi gari yanzu halin da ake ciki, shinkafa ta yi ɗan adam kima a jihar Katsina in dai ka bi hanyar Jibiya. So muna roƙonka, ba mu ce a buɗe boda yadda za a shiga a yi ɓanna a shigo da makamai da ƙwayoyi ba, amma boda hanya ce ta kasuwanci, kuma Allah ya alakanta rayuwar wasu mutane da wannan yankin nan suke rayuwa. Al'ummar jihar Jibiya, ƙaramar hukumar Jibiya, yanzu in ka ɗauki buhun masara guda daga nan za ka kai shi Jibiya, tashin hankalin da ke cikin kai shi can saboda tsaron boda ya wuce da ake tunani. Amma a yau ana iya zuwa a kai hari cikin garin Jibiya kuma babu wani ɗauki da aka kai. So muna roƙo al'amarin bodan nan da 'yan kasuwar da ke kasuwanci tun daga nan har zuwa can a diba a buɗa don al'umma su samu sauƙi. Direbobi masu tuƙo motoci daga Kwatano, daga ina ne, a tsare su biya abin da ya kamata su biya. Amma da yawa masu wannan sana'a an karya su, yanzu babu sana'ar. Kusan wannan koke ne na al'umma. A ƙarshe muna ƙara ita wannan labarin gidan kowa ne. A ƙarshe muna ƙara yi maka addu'a, Allah ta'ala ya riko da hannunka zuwa ga daidai, ya baka nasara, kuma Allah ta'ala kai ya baka da iyawarka, ya zaba maka abokan aiki na ƙwarai, ya sauƙaƙa maka duk abin da yake da wahala, ya tabbatar da zatonka da tsammanin mu a kanka. Sannan shi ma ɗan takararka na gwamna muna roƙon Allah ta'ala ya bashi nasara, kuma ya sanya su cikin waɗanda za su kama maka wajen samun nasara don al'umma ta fita daga halin ta samu kanta. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Jama'a, a tafa wa chairman, a tafa mishi. Ina cikin jawabin shi akwai tsohon gwamnan Cross River, ya yi gwamna sau biyu, ya yi minista, senata ne, Shine muke cewa GSM, Governor, Senator, Minister, Senator Liyel Imoke, a tafa musu. Akwai kuma tsohon minista, ya yi ministan 'yan sanda, Alhaji Adamu Mena Waziri, a tafa mashi. Akwai director namu na support groups, ita ma tana nan, Dr. Barakat, a tafa mata. Shawaran duk 'yan Katsina ne 'yan gida. Ba da ɓata lokaci ba, za mu kira mai gidanmu wanda shine da yardan Ubangiji muna addu'a. Mun ga hekaran jiya, mun ga jiya, yau jiki magayi. Muna nan muna jira, muna son mu ga gobe, kuma gobe muna son mu shige ta a cikin lafiya, a cikin jin daɗi. Allah ya dawo mana da tattalin arzikin ƙasarmu. Allah ya mana maganin ma'asada, ya mana maganin barayi. Allah kuma ya gyara mana ƙasa. Rashin tsaro Allah ya kawo shi. To ba wanda zai yi mana a Najeriya gaba ɗaya. Allah, Allah, Allah Ubangiji ya kauda rashin tsaro. Allah ya kauda yunwa. Yanzu nan kuma kada zuwa ɗauke ni, nima na koma mai gangadi. Allah Ubangiji ya taimaka mana. Za mu kira shugaban ƙasarmu na gobe, insha Allahu, Atiku Abubakar.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Mai girma shugaban jam'iyya, masu girma gwamnoni na da da na yanzu, shugabannin jam'iyya, malamanmu, sheikhs namu, ulama, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Da farko, a madadin tawagan mu, muna so mu ɗauki wannan dama mu bayyana farin cikinmu da wannan saduwa da ku a wannan zauren. Baya ga haka, muna so kuma mu ɗauki wannan dama mu gode muku ƙwarai da gaske da addu'o'i don a samu zaman lafiya, don tattalin arzikin ƙasarmu ya dawo, kuma don mu samu nasara kan abubuwan da muka saka a gaba. Muna gode muku ƙwarai da gaske domin an ba mu cikakken bayani abin da kuke ciki. To, kusan abubuwan da duk aka ƙirga ɗin nan da ke damunku, na rigaya na yi bayani a lokuta daban-daban. Da farko dai bari mu kama ko kuma mu fara da rashin tsaro. Idan za ku tuna, PDP ta yi mulki daga 1999 zuwa 2015. Muna da waɗannan matsaloli? To me yasa kuka yi canji? To, mu ɗauka ƙaddara an yi canji, amma yanzu kun ga bambanci ko? An gani ko? Don haka ya kamata kuskuren da muka yi mu sake gyarawa. Me gyarawa shine a dawo da jam'iyyar PDP. Ni zan ɗauka muku alkawari, dama na rigaya na rubuta su. Harkan tsaro mun ɗauki alkawari za mu dawo da zaman lafiya in Allah yarda. Da kuma ba wani abu ba ne mai wuya a ciki. Ni na sani za mu iya zama da waɗanda suke aikin ta'adda ɗin nan Mu san dalilin da suke yi, menene maganinsu, taimakon da za a yi, kowa ya samu aikin yi, kowa ya samu sana'ar da zai yi. Na taɓa magana a Kano, na ce rufe boda kawai da aka yi matsala ce ga mutanenmu, musamman mu waɗanda muke da jihohin arewa, muke makwabtaka da 'yan uwanmu. Duk wani ɗan ko kuma matashi mai yin sana'a mai jari miliyon 3, miliyon 4, miliyon 5, an karya su. To, na ce to rufe wannan boda da aka yi masifa ne, yana ɗaya ga cikin dalilan da muka samu rashin zaman lafiya a ƙasar nan. Don haka dama an yi shi ba bisa ƙa'ida ba ne. Mu za mu buɗe boda. Ba abin da zai hana mun Allah yadda. Ran da kuka zaɓe mu, washe gari sai mu ce a buɗe boda. Domin a turance akwai abin da ake cewa legitimate transborder trade, ma'ana kasuwanci tsakanin al'umma da al'umma ba tare da an karya dokuna ba. Wannan abu ne wanda dokokin Najeriya sun yarda da shi, kuma addinin Musulunci ya yarda da shi. Don haka ba mu ga dalilin da za a hana abin da ake cewa legitimate border trade ba. Shi yasa muka ce idan Allah ya ba mu nasara za mu buɗe. Baya ga haka, a batun wutan lantarki wanda ake cewa wind turbines, za mu ci gaba da wannan aiki, musamman ma mu da muke jihohin arewa muna buƙatar irin waɗannan wuta, tunda wuta ne wanda za a yi amfani da shi da wind turbines da iska, wanda gashi nan yana nan ko ta ina. Za mu ci gaba da wannan project, ba mu ga dalilin da yasa ba za mu ci gaba da shi ba. Duka ɗaya ne, da solar da wind turbines dukansu abu guda ne. Baya ga haka sai kuma hanyoyi da aka yi magana a kansu. Dama hanyoyin daga lokacin mu muka fara muka ɗauka daga Lagos har zuwa arewa, har zuwa iyakan abin nan Najeriya ta arewa, domin mu samu waɗannan hanyoyin, amma kuma suka zo suka tsaya. Ko me yasa suka tsaya ba mu sani ba, amma za mu ci gaba tun da dama mu muka fara, insha Allah.
Allah ya taimaka.
Idan mun samu dama za mu ci gaba mu kammala su. To waɗannan kuma sai kuma maganan hajji. Wallahi ko jiya a Kaduna State da muka je an kawo mana maganan hajji. Aka ce tun da aka zaɓi wannan gwamnati suka ce su ba ruwansu da harkar hajji. To ina ji watakila kuma abin da ke faruwa kenan a jihar Katsina. Ina ji duka ma sauran jihohin inda wannan jam'iyyar take mulki.
Sai baba. Sai baba. Wannan jam'iyyar.
Don haka a madadin tawagata muna so mu ɗauki wannan dama mu gode muku da farfado da tattalin arzikin ƙasa da kuma jam'iyyarmu. Muna matuƙar godiya kuma muna ɗauka muku alƙawari za mu ci gaba da tattaunawa da ku ko bayan zaɓe mu mu fahimtan ko kuma warware waɗannan matsalolin da muka ambata a nan baki ɗayanmu. Mun gode muku ƙwarai da gaske da wannan cikakken fahimta da kuma dangantaka da muka samu tsakaninmu. Allah kuma ya samu dace, Allah ba mu nasara. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.